Alkitab a nan ya haɗa da wahayin Alƙur'ani kuma ya haɗa da wahayin hadisi. Saboda haka komi da muke buƙata suna cikin waɗannan wahayuka guda biyu. Abin da ya shafi lamuranmu na tauhidi, kaɗaita Allah, da tsare-tsaren da ya kamata a bi domin a lazumci kaɗaita Allah da kuma nisantar yi wa Allah tarayya, da yadda za a yi wa Allah sallah daga farko har ƙarshe, da yadda za a yi wa Allah azumi daga farkon azumi har ƙarshe, da yadda za a yi wa Allah aikin hajji daga farko har ƙarshe, da yadda za a yi wa Allah ibadar zakka daga farko har ƙarshe, zakka ta wajibi da kuma zakka ta nafila. Saboda haka duka muna tare da wannan, ba abin da ya rage face mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, mu yi riƙo da Alƙur'ani da sunna, mu yi riƙo da Alƙur'ani da hadisi cikin komi namu. Ilhadi ne da barin hanya babba wani ya yi tunanin cewa shi ya yadda da wahayin Alƙur'ani amma kuma bai yadda da wahayin hadisi ba. Wannan ana kiransa ilhadi, sannan kuma ana kiransa jahilci. Babu mai irin wannan tunani sai baƙin jahili wanda bayi da ilimin komai a cikin musulunci sai ɗirkaniya da ruɗani. Akwai wasu mutane da suka bari shaiɗan ya yaudare su, suka riƙi jahilci kayan ado a gurinsu, suka suranta wa kansu cewa ta yiwu a samu wani nassi a cikin Alƙur'ani mai girma mutawatiri, ko a samu wani nassi cikin hadisi ingantacce wanda za a ce yana karo da abin da shari'a ta zo da shi, ko yana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu irin wannan nassi. Duk wanda ya samu kansa cikin wannan ruɗu da wannan tunani, to sunansa asararre. Kuma dai tabbas dama jahili ne, kuma jahilin ma cikin baƙaƙen jahilai. Wannan shine gaskiyar lamari. Wasu haka kawai suka ƙirƙira wa kansu, suka dubi wasu hadisai suka ce waɗannan hadisai suna cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, ta ƙaƙa za a yi wahayin da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi wa annabinsa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan wahayi ga sahabbansa, sahabbai su isar da shi ga tabi'ai, tabi'ai ga tabi'ut tabi'in har zuwa gare mu. Sannan kuma a ce cikin wannan wahayi akwai cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta kaka za a yi wannan? Haka ba zai taɓa faruwa ba. Kuma abin da su irin waɗannan fanɗararru, jahilai, taɓaɓɓu ba su fahimta ba, duk wani nassi a cikin hadisi ingantacce da shaiɗan ya suranta musu cewa wannan nassin akwai cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, to za a samu irin waɗannan nassosi gommansu a cikin Alƙur'ani mai girma. Kaga duk wanda ya buɗe wa kansa wannan hanya, shikenan ya buɗe wa kansa ilhadi mara iyaka. Ƙarshensa shine ya kafurcewa wahayin hadisi, sannan kuma ya kafurcewa wahayin Alƙur'ani mai girma. Misali, hadisi ingantacce da Imam Muslim ya ruwaito da wani Imam Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Inna abi wa abaka finnar." Lallai mahaifina ko babana da babanka ko da mahaifinka, dukansu suna cikin wuta.
Wato wani mutum ne ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin nan mahaifinsa ya mutu tun a jahiliya. Saboda haka ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, aina abi? Babana ya mutu tun kafin musulunci, yanzu ina babana yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babanka na cikin wuta. Falamma taqaffa, lokacin da wannan mutumi ya ji wannan amsa kuma ya gamsu, ya yadda, domin mumini ne mai imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kuma saboda imaninsa ne ma ya sa ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yadda, ko da ko ba haka yake son ya ji ba, amma dai ya ji gaskiya, kuma bai wa Annabi inkari ba, bai zagi Annabi ba, bai tuhumi Annabi ba. Saboda haka sai ya juya zai tafi. Lokacin da ya fara tafiya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a kira wannan bawan Allah ya zo. Da ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai ba kai kaɗai ba ne, ba mahaifinka ba ne shi kaɗai, lalle mahaifinka da kuma lalle mahaifina dukansu suna cikin wuta. Shikenan, daga nan hukunci ya ƙare. Kuma sahabbai sun imani da wannan, babu wani wanda ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci mutuncin kansa don ya ba wa duniya labarin wahayin da Allah maɗaukakin sarki ya masa. Domin Annabi da ya ba wa wannan bawan Allah labarin cewa mahaifinsa na wuta, wahayi aka yi wa Annabi, ai Annabi bai san gaibi ba, tambaya wani ya yi, sannan Allah ya ba wa Annabi labarin ga halin da mahaifin mutumin yake ciki, yana wuta. Bayan mutumin ya juya, Allah ya sake wa Annabi wahayin cewa kai ma mahaifinka na wuta. Saboda haka ya kira mutumin ya sake ba shi labari. Magana ta kare a nan, kowa yi imani. Hadisi ya inganta daga Bukhari da Muslim da sauran maluman hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana kan hanya daga Makka zai tafi Madina, ya zo kusa da wani ƙauye inda kabarin gyatumarsa yake. Annabi ya roƙi Allah cewa, ya Allah, ina son roƙa wa gyatumata gafararka, ka gafarta mata, ka mata rahama, duk da ta rasu kafin musulunci ya zo. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ban yadda ba, ban yadda ka nema mata gafara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to gashi ina wucewa dab da kabarinta, ina son in je in ziyarci kabarinta. Allah maɗaukakin sarki ya ce, na baka izinin ka ziyarci kabarinta. Wannan abin da ya faru kenan. Wannan wahayi ne Allah maɗaukin sarki wa Annabi tsakaninsa da shi, amma kuma Allah ya neme shi da ya isar da wannan wahayin ga al'ummar duniya. Saboda haka ya gawa sahabbansa, ya ce abin da ya faru shine, na roƙi Ubangiji na in nema wa mahaifiyata gafara, ya hana ni. Sannan na roƙe shi in kai wa kabarinta kan hanya na ziyara, ya yadda. Saboda haka ku ziyarci kaburka, za su tunatar da ku ranar lahira. Maganar ta ƙare, sahabbai sun gamsu, babu wani gunaguni kan wannan. Amma a wannan zamani na ƙarshe an samu wasu mulhidan jahilai taɓaɓɓu waɗanda shaiɗan wato ya rinjayi tunaninsu da ƙwaƙwalensu. Irin waɗannan hadisai su suka ware su, suna cewa wai hadisan suna cin mutuncin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana kiransa buhtanan aziman. Idan ka buɗe wannan ƙofa, Alƙur'ani ma za ka ce yana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yana cin mutuncin wasu annabawa. Ashe ba cikin Alƙur'ani ba ne a cikin Suratul Haqqa Allah madaukakin sarki yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذناه باليمين لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
la akhadna minhu bil yamin fama minkum min ahadin. Ai a cikin Alqur'ani ne a suratul Haqqa Allah madaukakin sarki yake cewa wato yayi wa annabi wahayi kuma ya umurce shi da ya ga wa duniya wannan wahayin iya ƙarfinsa. Kuma tun daga lokacin annabi har yau kuma har gobe al'umma suna ta karanta wannan wahayi, suna ibada da shi, suna samun lada ta hanyar amincewa da shi da karanta shi da girmama gaskiyar da take cikinsa. Allah maɗaukin sarki yana cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ku sani ya ku al'ummar duniya, da annabi Muhammad taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zai jingina mana wani sashin magana da ba mu muka gaya masa ba, kuma ya gaya wa duniya cewa mu muka gaya masa, laqata'na minhu alwatin, da mun kame masa laka, da mun tsinka masa laka. Na'am, laqata'na illa akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama kamo mai ƙarfi, summa laqata'na minhu alwatin, sannan daga nan da mun yanke masa laka. Sannan kuma idan za mu masa wannan, fama minkum min ahadin anhu hajizin, babu ɗaya daga cikin ku ya ku mutanen duniya da za su iya kare shi su hana mu halakar da shi. Allah ne ke gaya wa annabi wannan wahayi ya masa, kuma annabin ya gamsu da wannan wahayi, ya sunkuya, ya tsuguna, ya yi ladabi, ya karɓi wannan wahayi ya gaya wa duniya. Shikenan sai a ce waɗannan ayoyi sun ci mutuncin janabin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su girmama annabi ba. Amma Ubangiji ne, shi Ubangiji la yus'alu amma yaf'al.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Wannan ita ce ƙa'idar ƙimar Allah, ƙa'idar darajar Allah, ƙa'idar matsayin Allah. La yus'alu amma yaf'al. Shi ba a tambayar abin da yake aikatawa, ba a cewa don me Allah zai yi. Ha, ai ma'anar Ubangijin kenan ai, ma'anar mai ikon kenan ai, ma'anar kasancewan kowa bawansa ne. Ba ka gani a tarihin annabawa yadda abubuwa suka faru da su. Ka dubi tarihin haihuwar Annabi Musa, wahalar da yatumarsa ta sha, bakin ciki ta yi ta kuka bayan ta haife shi. Allah ya mata wahayin cewa ɗauke shi ki sanya shi a akwati, ki sanya shi a kogin Nil. Tana cikin bakin ciki da wahala. Allah maɗaukakin sarki bayan abin da ya faru ya ƙaddara Fir'auna ne zai ɗauki ɗawainiyar renonsa. Bayan ya girma, ba ku ganin abubuwa da suka faru? Wanda daga ƙarshe Annabi Musa alaihi salam sai da ya gudu, yana ɓuya, ya gudu, yana tafiya da ƙafa, yana gudu kwana da kwanaki, yana ya sha wahala kafin ya je Madiyana. Ga yunwa, ga ina ne, har ma ya zauna inuwa ya ce to ya Ubangiji, ina nan dai ina cikin buƙata.
إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Ya Allah ya ce duk wani alheri, ya ce ya Allah duk wani alheri da zan samu komin kankantansa fa ina so. Yana jin yunwa, ba da kuɗi, ba da komi, ya sha wahala, ya yi tafiya da kafa kwana da kwanaki. Ba ku ganin ɗayan wanda Annabi Musa ya shiga shi da Annabi Haruna da sauran jama'arsa shekaru 40 ya tihuna fil ardi.
40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Wannan aikin Allah kenan, ai shine kasancewansa Ubangiji. Yana yin duk abin da yake so, kuma duk abin da ya ga daman yi, babu wani wanda ya isa ya kalubalance shi. Manzanni ba za su kalubalance shi ba, ballantana mabiya manzanni. Kuma kowa aikinsa shine dole kawai ya ce ya yi imani, Saboda haka la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba ku ganin Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa, lokacin da suka yi laifi ya kore su, ya saukar da su daga aljanna, ya dawo da su duniya. Shikenan sai a ce Allah bai kyauta wa ɗan Adam, bai kyauta wa Annabi Adam ba? Faɗin haka kafirci ne. Saboda haka gashi cikin wayannan ayoyi Allah maɗaukin sarki yana gaya wa duniya, kuma ya umarci annabi ya gaya wa duniya, kuma ya gaya musu, ko mumine sun karɓa. Da dai annabi zai ƙirƙiro wata magana komin ƙanƙantanta ya danganta ta da mu, alhali ba mu muka faɗa ba, la akhadna minhu bil yamin summa laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Sannan wata rana annabi sallallahu Allah madaukakin sarki ya yi wa annabi faɗa. Ku dubi farkon suratul Ama, suratu Abasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai yayi ba ne da mugun nufi, illa dai da shi da muminai ƴan kaɗan da ke tare da shi a Makka suna shan wahala. Kullum yana addu'a, yana fata cikin manya-manyan gari na Makka su karɓi musulunci domin ko wahalhalunsu za su ragu. Wannan kuma normal ne ga kowane mutum mai da'awa ya ji haka a zuciyarsa. Saboda haka wata rana wani makaho a Makka ya zo yana sallama, yana son ya ga annabi, shi yana son musulunta ne. Amma kuma akwai wani kuma mai arziki, mai faɗa aji a Makka, shi ma ya zo. Annabi yana sane da cewa makahon nan ya zo, amma sai ya nuna bai damu da shi ba, domin ya ba da hankalinsa ga wannan, saboda tsammaninsa wannan iya musulunta abubuwa za su fi kyau, za su ƙara sauƙi. Kamar yadda na ce, wannan ga ɗabi'ar ɗan adam wani abu ne normal. Amma wannan ba shi ne abin da yake daidai a shari'ance ba. A matsayinsa na bawa, Allah maɗaukin sarki sai da ya masa faɗa. Ya ce abasa wa tawalla.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى وأنت عنه تلهى وأنت عنه، نعم، وأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Jazakallahu khair. Allah maɗaukin sarki sai ya saukar da waɗannan ayoyi. Ya ce abasa wa tawalla. Wato kamar Allah na cewa ka gan shi nan ya ɗaure fuska, ya juya baya. An ja'ahul ama, saboda wani makaho ya zo masa, yana kawar makahon zai ɓata masa lokaci. Abasa wa tawalla, ya ɗaura fuska kamar makahon da ba irin wannan lokaci ya kamata ya zo, domin ga wani babbacin da ake so da zai musulunta da abubuwa za su fi sauƙi. Abasa wa tawalla, abasa ya ɗaure fuska, ya gimtse fuska, wa tawalla ya yi brusko, ya ba da baya. Me yasa? An ja'ahu al'ama, ai li ajli an ja'ahu al'ama. Sai Allah ya ce wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Shi wannan makahon da ka nuna baka damu da shi ba, wa ma yudrika la'allahu yazzakka, wane ne ya sanar da kai cewa watakila shi din ne dai mai karɓan addini da na aiko ka da shi, ba wancan din ba? Aw yazakkaru fatanfa'u zikra, wa ya gaya maka cewa shi wannan din ba zai wa'azantu ba ya karɓi wa'azi, sannan wa'azin ka ya amfane shi? Kana da wannan sanayya ne? Me yasa zaka bashi baya? Me yasa zaka gimtsa ido? Me yasa zaka ɗaure fuska? Sai Allah ya ce amma man istaghna, amma shi wancan da yake babban mai kuɗi ne a gari, fa anta anhu, fa anta lahu tasadda, nan da nan ka bashi fuska kana cewa maraba, sannu da zuwa, zo ga wurin zama.
Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Ina ruwanka? Ka bi ka'idar kawai. Wane ne ya ɗora maka cewa kana da wani laifi in shi wannan mutumin bai karɓi musulunci ba? Wa ma alayka alla yazakka. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta me?
Talaha.
Fa anta anhu talaha. Amma kuma shi wancan makahun da ya zo maka yas'a, yana sauri domin ya ji irin maganarka, ya ji irin wa'azinka, sai kuma gashi kai ka fita sha'aninsa, baka damu da shi ba.
Kalla.
Kalla, kai shiga taitayinka. Innaha tazkira.
Na'am.
Wannan saƙo da za na aiko ka da shi tazkira, wa'azi ne fa, aikinka wa'azi ne. Ba wani abu da aka ce ka yi face ka yi wa'azi, ka bayyanar da gaskiyan nan ga duk wanda yake so. Kalla innaha tazkira.
Faman sha'a zakara.
Faman sha'a zakara. Wanda ya so ya zaɓan makansa ya wa'azantu, ya ji wa'azin. Wa'azi ne fi suhufin mukarrama, cikin takardu ko cikin littattafai abin girmamawa, marfu'atin mutahhara bi aidi safara, har zuwa ƙarshen ayoyi. Saboda haka ai ya samu wani mulhidi ya ce wa'annan ayoyi sun taɓa janabin annabi, ana wa annabi faɗa da sauransu. Wa zai iya hana waɗannan mulhidan? Don babu bambanci. Ashe ba Allah ne ya ce ba cikin Suratul Anfal, afallahu an kalima
أفالله عن كلم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Wannan bayan yaƙin Badar ne Allah ba al'ummar musulmi nasara duk da ƙarancinsu. Sun kama ribatattun yaƙi har wajen bakwai, aka yi ta shawara me ya kamata a yi da su, kashe su ya kamata a yi, za su fanshi kawunansu, me ya kamata a yi? Annabi ya karkata ga shawarar masu cewa su fanshi kawunansu. Allah yake masa faɗa, afallahu an kalima azinta lahu. Nan ne wannan ayar, wannan kissa ne da ɗauko ko kuma abin nan, wancan Suratu Tauba nake nema abin nan. A lokacin yaƙin Badar, Allah maɗaukakin sarki bayan Allah ya ba wa musulmi abin nan nasara, sun kame ribatattun yaƙi har wajen bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake babu wahayi, za mu samu ayin insha Allah, ba wani damuwa. Aiwa, halla hatta yuskina fil ard.
ما كان أن يكون له أسرى حتى يسكن في الأرض.
Shine wannan. Na'am.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Shikenan, yayi. Wasu suka ba da shawaran cewa a karɓi fansa daga gare su. Wanda ke jagorantar wannan shawara shine Abubakar Siddiq. Akwai wanda suka ba da shawarar cewa kai, a kashe su gaba ɗaya, duk su ma kafure ne, sun fito, mu ma sun kashe mana jama'a, saboda haka tunda mun kame su mu kashe su. Ba dai hukunci daga Allah. Annabi ya karɓi shawaran Abubakar. Nan da nan aya ta sauko cewa ma kana lin nabi, baya dacewa da annabi a dai wannan yaƙi na Badar, ba ku izini ba, an yakuna lahu asra, a ce suna da wasu ribatattun yaƙi da za su karɓi fansansu har sai lokacin da ƙasa ta ƙoshi da jini tukun. A wannan ƙadiyya Allah maɗaukakin sarki ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa. Akwai irin waɗannan ayoyi da yawa. Eh na'am, walaula kitabun min Allah sabaqat lamassakum.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Haka Allah ya ce wannan, na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce ba don littafin Allah ko ƙaddaran Allah ta riga ta faru ba, da wannan fansa da kuka karɓa da sai Allah ya azabtar da ku saboda shi, amma yafiyar Allah ta riga ta riga yi wannan. To haka abin da ya shafi iyayen wasu annabawa, haka abin da ya shafi matan wasu annabawa, haka abin da ya shafi ƴaƴan wasu annabawa. Annabi Ibrahim alaihi salam, ayoyi nawa ne suke tabbatar da cewa mahaifinsa mushriki ne, maƙiyin Allah ne, ɗan wuta ne? Ayoyi ne da yawa.
Annabi Nuhu alaihi salam, ɗansa Kan'an, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa ɗan wuta ne. Domin a ƙissar Ɗufan, Allah maɗaukin sarki ya ce dama zai tsirar da Annabi Nuhu da ahalinsa sai wanda kalmar Allah ta riga ya game da ahalinsa. Kuma da Allah maɗaukin sarki ya sako su nu abin nan ruwan tufan, ruwa na sama, Annabi Nuhu da ƴan kaɗan da ke tare da shi da sauran dabbobi suna cikin jirgi. Ya ce wa ɗansa, ka zo ka shiga cikin jirgi.
ونادى نوح ابنه.
Na'am, da yake mun kusan tsayawa. Saboda haka Nuhu ya kira ɗansa Kan'an. Kan'an ya ce, a baba, ai ba damuwa, ga wani dutse can, idan na hau zan tsira. Ya ce masa, ba mai tsira yau fa sai wanda ke cikin jirgin nan. Almuhim, wannan yaro ya halaka. Bayan ya halaka, yanzu jirgi ya sauko ƙasa. Nuhu sai ya koma. Nuhu ya san Allah na da iko, ko da ɗan ya mutu ne ya mar masa ɗan, ya dawo masa da ɗan a raye, ba wata matsala ba ce. Sai ya ce wa Allah, to ya Allah, ai dama ka gaya mini cewa mu shiga jirgi za ka kuɓutar da waɗanda suke cikin jirgin da kuma iyalaina. To ai ɗana Kan'an ɗin nan yana cikin iyalaina, kawo mini shi. Me ya faru a wannan lokaci? Allah maɗaukin sarki ya yi ta masa wa'azi, ya yi ta masa gargaɗi.
من أهلك.
Innahu amalun ghairu salih.
إنه عمل غير صالح.
إني أعظك.
فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Na'am.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Allah ya yi ta masa faɗa. A cikin Suratul Tahrim Allah ya ba mu labarin matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu, ya ce kafurai ne. Duk da kuwa mataye ne na wayannan annabawa, suna rayuwa cikin gida ɗaya, suna rayuwa cikin ɗaki ɗaya, suna rayuwa kan shimfiɗa, cikin shimfiɗa ɗaya. Shikenan yanzu sai a ce waɗannan ayoyi sun taɓa janabin Annabi Ibrahim alaihi salam Khalilullah, sun taɓa janabin Annabi Nuhu alaihi salam, sun taɓa janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun taɓa janabin Annabi Lutu da sauran annabawa, sai a faɗi haka. Saboda haka ɗan uwa musulmi, a daina wasa da addini, sannan kuma a daina sauraron irin waɗannan mulhidai. Duk wata aya cikin Alƙur'ani da ke hannayenmu mutawatira ce, ingantacciya ce, mutawatira ce, dole a yi imani da ita. Sannan kuma babu cin mutuncin kowane manzo a cikinta, illa dai iyaka Allah maɗaukan sarki yana gwada mana irin ƙarfin ikonsa akan bayinsa. Duk wani hadisi da ya inganta zuwa gare mu, sawa'un cikin Sahihul Bukhari yake ko Sahihu Muslim ko cikin Sunan Abi Dawud ko Sunan Tirmizi ko Sunan Nasa'i ko Sunan Ibn Majah ko Musnad Ahmad ko Musnad Abu Yala ko cikin Ma'ajim. Saboda haka sunan wannan hadisi wahayin Allah, dole a yi imani da shi, kuma babu cin mutuncin manzon Allah a ciki. Ƙudurta cewa akwai cin mutuncin manzon Allah a ciki kafurci ne. Ka dubi hadisi ingantacce ka ce hadisin yana taɓa janabin Annabi da irin wannan lafazi, tare da ƙudurta irin wannan manufa a cikin zuciyarka, sunansa kafurci. Bana jin za a samu khilafi tsakanin malamai cikin kafurcin masu irin wannan ruɗani. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙinta. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Jazakumullahu khairan, Dakta. Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya da kuma tsawon.